Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Bakan Gizo, shirye-shirye nishaɗuwa za mu yi.
Bakan Gizo.
Na daura har da na yau, al'adun yarukanmu ƙasar Hausa.
Bakan Gizo, shirye-shiryen nishaɗuwa za mu yi.
Bakan Gizo.
Na daura har da na yau, al'adun yarukan mu ƙasar Hausa.
Masu kallonmu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Bakan Gizo. Shirin da kan zo muku a daidai wannan lokaci, kuma shirin da yake ɗauke da al'amura ko in ce abubuwa wanda suka shafi wato al'ada da kuma wato zamani. To a yau kuna tare da ni Adam M. Kirfi, wanda ni zan jagoranci akalar gabatar muku da wannan shiri. Da fatan masu kallonmu kun kasa kun tsare domin ganin yadda wato shirin zai kaya, ko in ce zai kasance a wannan rana. To a cikin rukunan shirye-shirye, ko in ce jerin shirye-shiryenmu na wannan rana, za mu kawo muku wato wani al'amari wanda yake da ban al'ajabi, kuma wanda muke tunanin cewa zai burge ku masu kallonmu da kuma sauraronmu. To wannan al'amari ba wani abu ba ne illa wato gada da aka saba sani, amma shi wannan gadan ana kiran shi gadan Langa-Langa, wanda yake wato a jihar Plateau a Najeriya.
Nan Langa-Langa Bridge ne, gada inda aka shigo da su kuza daga Mr. Ali. Duk dai area nan gaba ɗaya ta nan ake shigowa da kuza a da. Kuma wannan gadan ta jima sosai, ta yi kamar shekara 230 yanzu.
Da yinta?
Eh, da yinta.
So kana nufin dai Turawa kenan suka yi wannan?
Eh, Turawa suka gina ta. Ba ta inda za shigo kuza cikin Jos sai ta nan gada. Ake kuza ita ce wayansu ma'adinai ne a cikin ƙasa ake tono su kamar duwatsu, sai a narka shi a yi su ƙarafuna da su. Ita ce kuza.
Kuza.
Eh.
So shine sai ta nan ne kuma za bi da shi, ba wani hanya da za a bi sai wannan?
Eh, a da ba wata hanya sai nan gurin. Ba wata hanya, ba a bin sabuwar titin can, ta nan za a shigo da su, don an ci kuza a nan ba kaɗan ba. Akwai ƙauyuka da yawa nan gurin da aka ci kuza, kuma ta nan ne suke shigowa a kai su cikin gari. Turawa sai su ɗauka su tafi da shi.
Na ji ka kira ta Langa-Langa.
Eh.
To me yasa ake kiranta Langa-Langa?
Abin da yasa aka sa Langa-Langa, Langa-Langa gada, in ka hauta tana rawa kamar langa-langa. Kuma wayoyin da aka, kebul da aka sa sun nan, kana tafiya akan gadan zaka ganta tana kaduwa kamar langa-langa. Shi yasa aka sa mata Langa-Langa.
Yallaɓai, da kuke hawa ku ba kwa tsoro, ba kwa shakkan wani Faru?
Ba wani komi wallahi. Wallahi tallahi ba komi, saboda karafunan da aka yi amfani da su a yanzu dai ba za ka samu irinsu ba. Kaga kamar wannan rodin, ko kuma kebul, wallahi tallahi sai ka jima baka samu irin wayannan yanzu ba. Ta dace yanda take nan ta yi shekara 230, ba ƙaramin abu ba ne.
To in ba garin Jos ba dai ba inda ake da wani gada wanda ake ce mishi Langa-Langa?
Eh, gaskiya tsakani da Allah kan ba, ban tsammani akwai wani guri da ake kiranta Langa-Langa, gadan Langa-Langa ba. Eh, tana ƙarƙashin museum. Za a declaring ɗinta ma very soon.
So in za ka declaring, za ku canja mashi wani tsari ne ko kuma a haka za a bar shi?
A za a maintaining ɗinsa yanda take a da haka za a yi. Ba abin da za a ƙara kai, ba abin da za a cire, yanda take. Ba za mu yi defacing ɗin shi ba, yanda take haka take za a batta. Gyare-gyare kawai, katakan da suka mutu shine za a canja su.
Za a canja su.
Eh.
Sauran wayoyi.
Eh, shi kenan.
Tabɗi jam. Lallai. Masu kallonmu, kun ga wannan gada da ake mata laƙabi da gadan Langa-Langa, wanda take da ɗimbin tarihi.
To a daidai wannan lokaci, masu kallon mu, bari mu shakata da waƙar mu ta wato gargajiya a daidai wannan lokaci. Bayan mun dawo kuma sai mu ɗan huta kafin nan kuma mu sake nutsawa cikin shirin. Amma ga waƙar tamu, a sha kallo lafiya.
Allah na roƙe ka albarkan manzon Allah, ka agazawa bayinka dan Haladu farin tsoho. Tarihi ya nuna hijiran manzon Allah, barinsa ga Makka daɗa, mutan Madina sun karɓe shi, wanda i tarbe shi shine Haladu farin tsoho. In Allah ya baka, in ya sa ka samu, ka aikata alheri da sanin darajar jama'a kamar Haladu farin tsoho. Haladu farin tsoho ya bi ma iyayensa, ya kyautata wa iyayensa. Ranar rasuwar Haladu, gashi nan an mai wanka, an haɗa alfafa shi, an mai sallah, an kai shi turabi nai. Ina kuma soyaya nai, ina maƙiyan Haladu da mu da shi wallahi Allah. Ina maƙiyan Haladu da ku da shi wallahi Allah, kun ban zai kwana. Tarihi ya nuna idan yau ai mu ne, gobe ku ba mu ba, sai mu bar wa 'ya'yanmu, mu bar wa. Tarihi ya nuna. Allah na roƙe ka albarkan manzo Allah, ka agazawa bayinka dan Haladu farin.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa kuma barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na Bakan Gizo. Kuma barkanmu da nishadantuwa da wannan waƙa da muka sako muku ta gargajiya. Kuma da fatan kuna jin daɗin shirye-shiryenmu da muke gabatar muku. Bari mu kasance tare da ku masu kallon mu a cikin rukuninmu na gaba, wanda shine tauraronmu. Masu kallon mu, ku kasance tare da wakilin namu da kuma Aisha Ibrahim a daidai wannan lokaci don ku ji yadda tattaunawar ta kaya a tsakaninsu. Da fatan za a sha kallo lafiya.
Malama, ko za mu ji sunanki?
Sunana Aisha Ibrahim.
So Malama Aisha Ibrahim, ya kika fara harkar fim?
Farko ina Lagos ne, ina gidan wasa, ina rawa. Sai wasu irin mu aka suka je Lagos, suka ganni, ɗaya ta hada mu, ɗaya ya hada ni da abokin shi, muka fara soyayya. Shine za su tafi, suka ce in bi su mu zo Arewa. Da na bi su mun zo Arewa, za su iya su sa ni harkan fim. Na bi su muka zo Arewa. Daga muka zo Arewa, confirm ɗayan saurayi na nan ya sa ni harkan fim. Sunan shi Aliyu Rara.
Za ki gaya mana bambanci tsakanin fim da stage drama?
Drama, gidan wasa daban da harkan fim.
To wanne ne fi sauƙi?
Harkan fim dai akwai sauƙi. Ba zan ce wai gidan wasa ma ba sauƙi. A gane, ko me ake nema, ko me kike so, za ki samu, ki ci, ki sha, ki koshi, ki sa sutura a gidan wasa. Amma harkan fim, in kin sai da harkan fim, muna harkan fim, za ka zauna kamar wata ɗaya ba ki samu aikin da za ki yi ba.
Kaga abin da ya sa muna zama a gidan wasa. Ka gane?
Ke wani yare ne?
Ni ba 'yar Najeriya ba ce. Ni 'yar Ghana ce. Ni 'yar Ghana ce. Tun a Ghana ma ina fim. Ina zuwa Togo muna fim. Ana kira na in zo Togo in yi fim. Ina zuwa Ghana in yi fim. Akwai kakana a Ghana, amma iyayena duka suna Togo ne.
Kash, na san ba haka aka so ba, masu kallon mu, sai dai a yi mana afuwa saboda lokaci, amma dai gobe ma rana ce, in Allah ya so ya yarda za a gan mu tare da karkarewar tattaunawar mu tare da Aisha Ibrahim a cikin wannan shiri.
Ki riƙe zan riƙe, da ni da ke mu aminta da juna.
To madalla masu kallonmu, lale lale, barkanmu da dawowa kuma barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wato wannan waƙa. Kun dai ga wannan waƙa kuma kun ji salanta. Masu kallonmu, a nan shirin namu wato za mu ja akalarsa, ma'ana za mu gintse shi a daidai wannan gaba saboda yanayin lokaci. Kuma muna fatan idan Allah ya kai mu gobe a daidai lokacin da aka saba tarawa, za a tara domin a ga shirinmu na gobe in Allah ya so ya yarda. Jagoran wannan shiri Abdul Hakim, wato manajan darakta na GBN Communication, dan tsoho Muhammad tare da tawagarsa, ni naku Adam M Kirfi da na jagorance ku cikin akalar gabatar muku da wannan shiri nake ce muku a kwana lafiya.